Wato sanin Allah, sanin dokokin Allah da kuma sanin tsarin rayuwa a cikin shari'ar musulunci. Hakika dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Muna neman tsari daga sharrin kawunanmu da gare sa da kuma miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar, hakika shine shiryayye, wanda kuma ya bace ba mai dawo da shi kan hanya sai Allah. Muna tabbatar, muna ƙara shaida cewa babu an bauta da cancanta da gaskiya sai Allah. Allah shi kaɗai yake, bai da abokin tarayya, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawansa ne ko manzansa ne. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, kada ku sake ku mutu sai kuna musulmi. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku daga asalin rai ɗaya, wanda daga wannan ran ne ya halicci dukkan sauran rayuwa, wato Annabi Adam kenan. Ya ku mutane, ku tsoron Allah, in za ku yi magana ku faɗi magana wata dace. Allah zai gafarta muku zunubanku ya kuma sa ku a cikin rahamarsa. Hakika wannan mawdu'i da muke magana a kansa shine muna magana akan ilimi na hakika na musulunci, wanda ilimin musulunci haƙi ne akan kowane musulmi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce neman ilimi wajibi ne akan kowane mutum, namiji ne ko mace. A cikin inuwan musulunci ne ɗan adam ya samu matsayinsa na cewa shi ɗan adam ne. Da kafin zuwan musulunci, ‘yan adam ana rayuwa ne ta dabbobi, wanda ya fi wani ƙarfi ya danna wani, wanda ya fi wani ƙarfi ya kashe wani. Sannan aka rayu, musulunci ya tabbatar da rayuwa ta sarari, ya tabbatar da rayuwa wadda ba zalunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na bar abubuwa guda biyu a cikinku, waɗanda idan ku riƙo da su ba za ku ɓace ba, ba za ku halaka ba. Shine littafin Allah Alƙur'ani da kuma sunnata, ma'ana maganganuna ko kuma ayyukana. Hakika Ƙur'ani ya sauka ne don ya tabbatar da dokoki na arzikin duniya da kuma lahira. Mana shine mu'amala, abinda shafi mu'amala na kasuwanci ko mu'amala ta makwabtaka ko mu'amala ta zamantakewa tsakanin iyalai. Duk musulunci yana magana da wannan. Don haka da musulunci ya zo sai ya kashe wutar jahilci, ya kasance cewa ilimin musulunci shine wanda ya wayar da kan kawunan mutane, ya fitar da su daga cikin duhun jahilci. Kuma farkon aya wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya sauka cikin Alƙur'ani tana magana ne akan ilimi, inda Allah ya ce ka karanta da sunan Ubangijinka wanda shi ya halitta. Ya halitta ɗan adam daga asalin wato gudan jini. Ka karanta da sunan Ubangijinka mai girma wanda ya sanar da ɗan adam da alƙalami, ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Don haka shi ilimi ba wani abu ne wanda za ka tara ba, ilimin addini wanda za ka sani ka ɓoye. A'a, wajibi ne idan ka sani to sai ka sanar da wani. Wajibi ne in ka sani ka kadar da wani. Sannan ka yi gargaɗi, sannan kuma ka yi bushara. Allah na cewa ba dan kowace al'umma ko kowane mutane bai yiwuwa su taru a wuri ɗaya suna koyan abu ɗaya. A dole ne ko al'umma musulmi a fantsama ko ina kowa ya san abin da zai kawo rayuwa ga mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar akan ilimi da kuma isar da shi. Amma Ibn Hisham ya ce Humayd bin Abdurrahman ya ce ya ji Muawiya yana huɗuba yana cewa ya ji manzon Allah tsiya da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce wanda duk Allah ke nufin sa da alkhairi to sai ya fahimtar da shi addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni mai rabawa ne, Allah shi ke badawa. Don haka wannan al'umma ba za ta gushe ba tana tsaye akan addinin Allah, Ba wanda ya isa ya cutar da ita, wanda ya sa'a ma gaskiya ba zai iya cutar da mai gaskiya ba har al'amarin Allah ya zo, ma'ana shine tashin kiyama. Dan haka musulunci a ilimi a cikin musulunci shine ka koya, ka koyar, kai kira kuma zuwa gaskiya da hikima. Allah yana cewa kai kira ga zuwa ga Ubangijinka da hikima da kuma fatakarwa mai kyau, amma kai jayayya da abin da yake mai kyau ne. Shine abin da yake mai kyau shine umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani da mummunan aiki. Dan Allah yana cewa ku ne fiyayyen al'umma wadda Allah ya halitta a bayan ƙasa, domin kuna umarni da kyakkyawan aiki kuma kuna hani da mummunan aiki. Allah sake cewa ba dan rahama Allah ba gare ka da wasu wani ɓangare na wasu mutane wanda suke kafirai sun nufin su halakar da kai, amma ba za su yi halakar da kai ba face sai dai su halakar da kawunansu, ba za su cutar da kai kuma da wani abu ba, domin Allah ya saukar da littafi a gare ka shine Alƙur'ani da kuma hikimarsa, sannan ya sanar da kai abin da baka sani ba. Wannan sai ya zama falala Allah gare ka mai girma. Na'am. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma innaka tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma izal islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din وانصر عبادك المخلصين. اللهم انقذ المسلمين على أن أيدي الظالمين. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وعلما نافعا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة قبل الموت والنجاة من النار يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.